العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu, ya dawo da mu cikin wannan gari mai albarka, mai daraja, wannan gari cikin yankin ƙaramar hukumar Rogo ta jihar Kano ta Najeriya, a irin wannan rana mai albarka mai sirri. Yau muna Alhamis, 4 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam 1400 da bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Janairu 2023. Kamar rana ce muka zo a bara, aka raya wannan bigire, aka raya wannan gari, aka raya wannan nahiya da irin wannan ta ambatan kissar haihuwar manzon Allah alaihi wasallama, wadda muke kiranta Maulud. To yau ma gashi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya raya ma irin wannan lokaci, ya ara mana rayuwa. Muna farin ciki gabatar da sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma muna gaisuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'yan uwa da abokan arziki, musamman waɗannan matasa gwaraza jajirtattu na wannan gari waɗanda suka ci gaba da raya wannan babbar makaranta, babbar ka ta maulidin manzan Allah. To yan uwa, kamar yadda muke faɗa a kowane lokaci, shi dai maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam makasudin sa karanta tarihin manzan Allah tun daga kissar haihuwa da maganar wato rainansa da maganar tasowarsa. Shi Faidul Ahmadi da ake karantawa a kowane lokaci ƙissa ce ta haihuwar manzo Allah, a ɗauko tun daga maganar haske na Ubangiji tabaraka wa ta'ala zuwa hasken manzo Allah, zuwa wuri na cewa manzo Allah a cikin tsatsanni na annabawa da bayin Allah tsarkaka, ai zuwa ɗaukan ciki, ai zuwa haihuwarsa. To ita makarantar maulidi ta ja geza zuwa maganar tasowar manzo Allah da maganar shayar da shi, cewar mahaifiyarsa ta shayar da shi, sai da Suwaiba Aslamiya ta shayar da shi, sai da Baraka Ummu Aimana ta shayar da shi, Khawlatu bintul Munzir ta shayar da manzo Allah, irin su Halimatu Sadiya wanda ita ce mashahuriya a wajen renon manzo Allah. Ainihin mahaifiyarsa ta yi a lokacin yana ɗan shekara 4, ta yi wafati yana ɗan shekara 6, wanda sirrin maici ɗin nan wanda ya sa manzo Allah maraya hikima ce ta Allah, saboda Allah ya nuna tsantsi gwanin da ina ya saka manzo Allah, ba shi ya manzon Allah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin sa ingantacce: addaba ne rabbi fa asana ta'dibi, Ubangiji na ne ya bani tarbiyya kuma ya kyautata ta. To wannan gwaninta Allah ya ajiye a cikin maraicin manzo Allah. Ka ji maganar ainihin Abdulmutallib ya shigo a cikin maganar renon manzala, shi ma Allah ya ɗauke shi. Ka ji maganar ainihin abu wanda ya kula da lamarin ainihin fataucin manzala da aka je da shi. Waɗannan na kuɗoɗi da nake kawa yanzu, wata kuɗa ta isa a yi ne mai zaman kansa a ciki, maganar fataucin da aka je da manzo Allah Yana ɗan shekara 9 a wani ƙauli, ko yana ɗan shekara 12, har Rahibul Bahira ya gan shi ya ce a dawo da manzo Allah. A gurin maulidi za ka je maganar kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wanda ake bashi ladan kiwonsa, wanda haka cewa babu wani annabi da Allah tabaraka wa ta'ala ya turo sai kiwon manzo Allah su ta annabi sallallahu alaihi wasallama har ya Rasulullahi, ka yi kiwon tumakai? Ya ce na yi kiwon tumakai ga mutanen Makka, suna bani yan kwabbai ko suna bani yan ko suna bani yan kwandalo. Yadda Bahaushe ne, musamman Bahaushe nan, an ce kwandala ana ta naira ce ta ƙarfe ko sulai, wato kuɗin kashewa ne aka yi shi a shekarun baya, ko kwabbai da makamantansu. Ma'ana dai abin yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kwadago an biya shi, saboda mu al'umma manzo Allah, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya gadi lakum fi rasul hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseeran. Mana kada zauna baya nema ba dai bane, kada mu baya noma baya nema cikin kamfani ya tattaro kowane irin aiki da mutum zai yi a bashi a sallame shi, to amma ya yi sabbin gare shi, wanda Allah ta ya kawo in sharɗiya a cikin Alƙur'ani, kuma ya kawo jawabu. Wato malaman nahu suna cewa da inda aka samu in din sharɗiya, to ana samun jawabi sharɗi. To Allah tabaraka wa ta'ala haƙƙin biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah sai da ya kawo in din sharɗiya, sannan ya kawo jawabu sharɗi cewa wa in tu'i'uhu, idan har kun bi manzon Allah, ta hatadu, za ku shirya. Wannan wato duk mutumin da ya bi manzon Allah zai shirya. Duk wanda ya kwaikwayi halin Annabi sai ya samu ɗaukaka duniya da lahira. Kibla ce wanda Allah tabaraka wa ta'ala ita kaɗai yake kalla. In kana so ka zauna da Allah lafiya, to ka bi wanda ya aiko maka, shine manzon Allah. Amma ya Maulana Shehu Ibrahim yake cewa sabilu salamin fi iktifa'i saratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. Hanyar zaman lafiya yana nan cikin bin tafarkin manzon Allah, shine ƙofar Allah. Duk ta inda bawa ya shiga, babu yadda zai sami yardar Allah sai ya dawo ta hannun manzon Allah. To maulidi kenan. To wannan kenan. Sakamakon lokacin mu a taƙaice yake, magana ce ta ana yin wannan karatu yanzu ƙarfe 5 saura kamar minti 5 haka ko makamancin haka, kuma rana ta tuwo faɗuwa, dole mu dakata. To sai mu kalli irin wannan rana da muka tsinci kanmu a cikin ta, ranar Alhamis. Ka san ranar Alhamis ba? Ka san sirrin da Allah ya ajiye a ranar Alhamis? Ranar Alhamis fa ana ce ne Allah wanda Allah ya ajiye a sararai a ciki, domin hatta ɗaukan cikin manzan Allah da aka yi a ranar Alhamis, aka ɗau cikin manzan Allah a ranar Alhamis, aka ɗau cikin manzan Allah kuma a cikin watan Rajab. La ilaha illallah. Wannan zama na bana an dace. Wato ɗaukan cikin manzan Allah a ran Alhamis ne a cikin watan Rajab. To yau gashi muna cikin watan Rajab, kuma ran Alhamis aka ɗau cikin manzan Allah. An haifi manzan Allah ran Litinin. Kaga Alhamis da Litinin Sararai ne na Allah, wasu ne ku ne masu sirri. Haka wannan zama namu ne yau yana da sirri. Kuma gashi watan Rajab, shi kansa watan Rajab din a ciki aka da cikin manzon Allah, a ciki aka Isra'i da Mi'raji da manzon Allah a watan Rajab. Wannan Isra'i babbar mu'jizan nan wanda Alqur'ani ya ambata ta, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. A cikin irin wannan wata Allah ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ga A ƙauli da 20 da 18 zai ke ta bayyana haka a la'asar an sake haɗuwa kuma, wato a ranar 8 ga watan Nuwamba, watan 11 na miladiya. Wa illa tarawni dara jidda bara'i. Ya ku mutanen duniya, ina ga duniya, khallul hazara, yanzu ku bar maganar wargi, waqafu Muhammadan, ku zo mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa illa, idan ku ba ka ba, tarawna dara, matuƙar zamani za ku gani jadda bara'i, na yi baran-baran da ku. Duk wanda yake so ya ga mun yi baran-baran da shi ya ce zai saba wa sunnan Annabi, to wallahi duk saban da muke da shi ba ni ba shi, in ji Shehu Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
Wani gurin zaka je na alilu liman ya kaful amina wa inna ni shadidu wa sa'abun in uqadu illa al'awa. Yace ka ganni nan da ka ganni, wallahi ina da sauƙin hali, kamar yadda Bahaushe yake cewa ni raƙumi da akala ne. Ka san raƙumi da akala kuwa? Gafiya ma sai ta ja raƙumi. Raƙumi da akala, eh, sai ja raƙumi. In aka sa akala nan, duk inda aka ja shi jan tafiya zai yi. To shawara yana nuna ma, ya ce wallahi ina da sauƙin hali, ina da biyayya, ba a ganin tirjiyata, ba a ganin na tirje alina, ina da sauƙin hali. Gawa sai ce liman ya kaful amina, ga wanda duk ya ce ina bin manzan Allah. Wallahi duk wanda yake bin manzan Allah ina da sauƙin hali, zan dinga tafiya da shi. Amma wa inna ni shadidun wa sa'abun, Ina da tirjiya, abu ne mai wahala ya zo qadu ilal ahwa, a ce a jani akan son zuciya, wallahi abu ne mai wahala. To abin da ake so makarantar maulidi ta koya mana, ya zamana wanda duk suke son manzan Allah namu ne. Halilin suwa man habbani li widadi jafani jaharan fa shaqi ila ashqa. Wanda ya duk ya so ne, to saboda ƙaunar manzan Allah yake so na. Wanda duk yake ƙaunata ba dan ƙaunar manzan Allah ba, to wannan wato ya yi min jafa'i kuma shiƙi ne a cikin wato sha'awa. To saboda haka yan uwa, wannan rana ta maulidi wanda yan uwa muka aka assasa wannan cigaba, wallahi a irin wannan lokaci mun samu arzuka da yawa. Fatan mu Allah haɗa mu da irin waɗannan arzuka gaba ɗaya. Albarmar sayyidina Rasulullahi. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne. Kafin mu karanta wani abu kaɗan daga cikin littafin Bayyana Al'amari, gaskiyan nan yaya ƙalubalanta ta ake, ƙalubalantar ka ake, ƙalubalantar mu ake a cikin mu'amalar da muka yi da mutane, muna kamanta musu gaskiya kuwa? Anya ku ana ganin gaskiyar nan a tare da mu? Muna kamanta mutane mu na manzan Allah ne a cikin gaskiyar da yake yi a cikin mu'amalar mu, ko kuwa ba ma kamanta ta? Don ba ma kamanta ta daga yau, abinda karatu ke nuna mana mai ƙoƙarin ɗabbaka gaskiyar nan ta manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai amana ne. Faɗar ba ta da wahala. Yau shi karatu a karanta ba wahala, aiki shine babban matsala. Nan amana ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai amana ne. Yaya amanan mu take a cikin al'umma a yanzu? Wani abu muke kamanta wa mutane na amana a cikin abin da suka bamu ajiya na amana, na karan kawunan mu ma amana din, karan kawunan mu, amanar kanmu da Allah ya bamu? Domin Allah tabaraka wa ta'ala, kai kanka Allah ya baka amana kanka da kanka. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka baya cikin abin da baka da saninsa, baka da iliminsa, da ji da gani. Inna sam'a, ji, wal basara da gani, wal fu'ada da tunanin zuciya, kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Duk waɗannan abin tambaya ne ga bawa. To amanan nan da aka bamu ta karan kanmu, amanar sallah, amanar tsarki, amanar azumi, amanar zakka ta waje ba kanmu, abubuwan da duk Allah ya ajiye mana amanoni, amanar jin, amanar gani, amanar kafa, amanar hannu, amanar baki, faɗi ba tambaye ka ba. To Allah ya baka amanar harshenka, ka kiyaye shi. Kufa alaika haza, kamar yadda manzo Allah ya gaya wa sayyidina Mu'azu dan Jabal. To ya amanar kawunan mu da kanmu? Yaya amanar ƴaƴanmu waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu, tun daga sa musu suna, ko tun daga nema musu uwa ta gari, tun daga maganar sa musu suna, ba su tarbiyya ta addini da ta rayuwa, yaya wannan? Yaya maganar matayenmu? Yaya maganar makotaka? Annabi duk ya zo ya kawo wannan. Shehu Ibrahim ya ce wa ma namu hatta jama'a na dinu kamila, walillahi hamdu ma ya ummu wa ma yakhus. Manzo Allah bai kwanta ya kwanta ba sai da wato addini ya zo mana cikakke. Annabi a hajjatul wada'i yana ala hal ballagtu, ala hal ballagtu, shin na isar? Suna ballagta ya Rasulullah. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo mana amanoni, ya kawo mana umarni kiyaye haƙƙin maƙautaka. Maƙautakan nan ga wanda yake da haƙƙi guda uku, akwai maƙwabci mai haƙƙi guda uku a kanka, musamman irin wannan garuruwa da muke zuwa, maƙotanmu masu haƙƙi uku ne a kawunanmu. Duk waɗannan haƙƙin guda uku cif cif sun kafu. Akwai inda za a game da maƙoci mai haƙƙi biyu, kamar irin cikin gari inda zaman bariki ne, wannan ya zo, wannan ya zo, a nan galiban ana gamuwa da maƙoci haƙƙinsa biyu ne kacal. Akwai kuma ma wanda yake wato a haƙƙinsa haƙƙi ɗaya ne kacal a kansa. Amma zamantakewa irin wannan a gurin isar da saƙon manzon Allah, maulidin manzon Allah kenan, maƙotakan mu irin ta nan maƙotaka ce mai haƙƙi uku. Wani maƙoci ne mai haƙƙi uku? Mutumin da yake musulmi ne da yake nan, ɗan uwanka ne na jini biyu kenan, kuma maƙocinka ne, ga ɗaki ga ɗaki ko ga gida ga gida. Kaga nan da ai maƙota guda uku da ta haɗu, kaga ta wuya kenan, a ta wuya. Musulmi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslimi la yazlimuhu Wala yakdhibuhu wala yahqiruhu. Annabi duk ya kawo lissafin haƙƙin musulmi akan musulmi. Kadai kawai makocinka musulmi ne, ba ɗan uwanka ba ne na jini, ba ɗan uwanka ba ne na jini, musulmi ne, kuma ba makocinka ba ne, kawai hanya kuka da shi, to yana da haƙƙi akan ka. Shi musulmi ne, kuma gashi makocin naka, kuma gashi ɗan uwanka na jini. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisu. Mala'ika Jibril bai gushe ba yana ce man makoci na, makoci na, makoci na. Wallahi sai da ne tsammanin Jibril nan gaba zai ce in na bar duniya rabon kayan gado na da makoci na za yi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To muna da masauliya babba, matuƙar mun fahimci ne ake isarwa a gurin saƙon karatun maulidi. Annabi ya ce mu kula da haƙƙin makoci. Makoci, manzo Allah yana cikin sahabbai yana wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Sahabbai suka ce kada khasara wa hawa ya rasulullahi man? Annabi ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan mutumin bai imani ba. Wallahi na rantse da Allah wannan mutumin ba mai imani ba ne. Wallahi na rantse da Allah wannan mutumin ba mai imani ba ne. Sahabbai suka ce waye wannan ya rasulullahi? Ya ce man lam ya'man jaruhu bawa'iqahu, wanda makocinsa yake tsoron sharrinsa, wanda taka aji kai kanka taba kayan wane ba kyau, wani ba a taba kayansa, ba a taba kayan wane, aji ana tsoron mu'amala da mutum. To wannan muna da ƙalubale, ba mu kadai mu zauna a gurbin ne annabi mai kara ne, annabi kara ne, mu ji daɗi, eh ɗan daɗi kai masan annabi ne, amma ke ɗabbakawa a cikin ainihin wato abin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana a kai. Wajibi ne ko a kusa ko a nesa mu kiyaye haƙƙin makotaka, sannan mu kiyaye haƙƙin ƴan uwantaka, arrahim, zumuntaka kuma ita kanta da kanta. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da aka halicci zumunta ɗin nan, zumunta ɗin nan da aka halicce ta, sai da ta miƙe a gaban Allah ta ce ina neman alfarma ya Allah. Allah ya ce da zumunta me yake nema? Ta ce ina so wanda duk ya sadar da ni Allah ka sadar da shi da rahamarka, wanda duk ya yanke ni Allah ka yanke shi. Saboda ka duk mutumin da yake da ragowar yan uwa, ba ma magana makocinka ba, dan uwan ko a ina yake, ka yi taka take kalla. Karatu da muke duniya ce take kalla. Muna faɗar magana ba dan alfahari ba, muna taka tsantsan ga yan uwanmu. Ka yi taka tsantsan duk inda ɗan uwanka ya to za ku karo, yi ƙoƙari ka sauka daga titin, bar masa a daidai lafiya. Ka yi tuƙin Najeriya ko kana gani wani tun karo kanka, kai ne da hannun. In ka ga sai rage ka kuma kai ne fa da hannun. To yau makota, yau yan uwantaka tana cikin wannan. Ba wai magana a iya nan muke magana, muna magana da harshen duniya. Yau yan uwantaka tana wannan. Idan kana dan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko wato ɗan uwan uwa ko ɗan uwan uba ko wani, kaga cewar haƙƙin ma naka ne bai ta karya karya ba, amma a kansa za a zo a raba zumunci, ka haƙura ka bar masa, ku zauna lafiya. Kwana nawa ne? Sai kai tunani da Allah bai so da ba za a ɗauko a cikin sila ɗaya ba, silsila ɗaya ba, ba za a ɗauko a zamani ɗaya ba. Saboda haka lallai lamarin ƴan uwantaka ɗin nan, zumunci, a yi hattara da zumunci a irin wannan zamani. Annabi ne ya kawo mana wannan. Kiyaye wannan, za mu tsaya iya nan. Ka ba su cikin faidar Ahmadi. Allah ya sa mu kanmu mu ɗabbaka haka. Allah ya sa mu ɗabbaka haka. Yau mu kiyaye sabawa, mu kiyaye sabawa. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kiyaye. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya Rasulullah, mun isar da saƙonka cikin al'umma 'yan uwanmu na kusa da na nesa, ko kuma a roƙa mana Allah ya ba mu ikon ɗabbaka abin da kake umartar mu ya Rasulullah. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala Abu daga ciki ɗarfatan ko ɗarfan a cewa bayan ya fara da bismillah a cikin wannan littafi, ya yi salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin littafin Faidul Ahmadi, Shehul Islam ya ambaci sunansa mujarradan, wato zallar sunansa. Yana daga cikin tawadu'un bayin Allah, sukan faɗi sunansu zallar. Cewa ne ne, to kada ya ce ni ne malam wane, ya ce ni ne wane, sai dai in ba za a iya gane shi da wannan wanan ba, sai ya faɗi laƙabinsa. Kar ya ce ni ne, a ce kai ne wa, ya ce ni ne, ni ne, ni ne, a ka san ka da shi. To wannan in ka faɗa ba laifi ba ne. To Shehu Ibrahim ya nuna mana haka, sai faɗi zallar sunansa a cikin littafin, kuma ya faɗa halin yadda yake shiga a cikin ɗimauta da jamala ta Ubangiji. Wato yana daga cikin halin mumini, in an ambaci Allah, zuciyar ɗan adam ta girgiza saboda an ambaci Allah. To ya ce yana ɗimauta cikin jamala ta Ubangiji. Ya ce wannan littafin sunansa Kwaranye na Ahmadi, wanda ya tattaro bayani a cikin haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To Shehul Islam ya gode wa Allah da siffofi na Allah ɗin, wato hamdu kenan, godiya ta hamdu. Sannan Shehul Islam ya yi godiya ta shukuru, wato hamdan wa shukuran kenan. Ita shukuru, wato abin da ake nema da shukuru, ka dinga ganin Allah fa ya ma komai. Kada dan ka tashi baka da kuɗi ko baka da wata lafiya, ka dinga ganin Allah bai ma komai ba. Allah ya ma komai, Allah ya ma komai. Allah ga tawala. Domin komai din ma da ya ma, za suna cewa duk wanda ya ce kaɗan aka ba shi, dan Allah ba da shi ne. Duk wanda ya ce kaɗan aka ba shi, dan Allah ba da shi ne wallahi. Duk mutumin da zaka ji yana wash Allah kafa wai baya, a'a, dan an yoka ne. Da ba a yoka ba kana ina? Duk wanda ka je na wallahi garin nan yau ba kuɗi, ana cikin wahala, an yi kaza, ai abubuwa ba a samu. A'a, an baka hankalin gano haka ne. Wani yana bola, wani yana bola, tsirara yake tafiya, ina ruwansa da gari ba kuɗi? Da Allah, shi wannan a tsirara yake, wani ba haya yake ci. An san wannan. To, saura kai da aka baka gano ma wai ka tashi ba kuɗi ko kaza kaza, a hankali aka baka shi za ma ka gano haka. To abin da ake so ka koma baya ka tuna hankalin da aka baka. Wani yana asibiti a ragargaje, bai san yadda kansa yake ba. Shi yanzu ba ma da buƙatar ya gano wai canjin nan za a sama, shi yanzu buƙata yake samu lafiya tukuna. Ko ba haka ba? Ana ta kai to yake ta kaya. Tashin duk irin waɗannan nemomi ne waɗanda suke da buƙatar shukuru. Allah kuma ya ce la'in shakartum la zidannakum, wallahi idan kuwa mu dinga halarto ni'imomi na Ubangiji. Wani ba da shi aka yi wannan zaɓa. To matakai dai na shukuru suna da yawa. Har Allah ya kalubalanci a littafin yanzu da insanu ila ta'ami an wa nakala, hatta lomar da zaka sa a bakin ka Allah zai shi ba manomi iyakarsa ruwa ya sauka ya je shuka ƙasa, zai dawo zauna ya zara Allah ya duba shi da wani tasiri in take fitowa bayan dare. Cewa Allah ya kalle irin abin da Allah ya masa. To Shehu Ibrahim anan yana nuna mana lallai mu dawwama cikin shukuru. Allah ya saka da alheri. Muhammad Abdullahi, Muhammad Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika saffihi. Muhammad Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To ga masana ga wannan littafi sun san muqaddima akai. Yanzu Shehul Islam zai shiga cikin Al-Ahmadi, mu kuma tsuntsuntowa muke muna mulahaza kai saboda lokaci. Yace yayin da Allah tabaraka wa ta'ala, mamallaki na gaske Allah kenan, yayi nufin samar da halitta, wato halitta Allah tabaraka wa ta'ala, kana Allah wala shay'a ma'ahu. Allah tabaraka wa ta'ala wato da ya so ya bayyana da halitta sai ya tsagi hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan batun kafin hijabai shi, tun kafin abin da gefen al'arshi, sai Allah ya sanya wannan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ginshiki na tasbihi. Wannan tun kafin abin da ake kira durra, wato lu'ulu anya, tun kafin abin da ake kira kursi, wannan kujeran mulki, tun kafin haka da shekara 2 Shehu Ibrahim ya kawo. Sannan an karɓi hadisi daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girma fuskar Sayyidina Aliyu. Sayyidina Ali ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah tabaraka wa ta'ala halicci hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci sammai, kafin ya halicci ƙasai, kafin ya halicci al'arshi, kafin ya halicci aljanna, kafin ya halicci wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci dukkanin annabawa da shekara 624,000. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Hijabin farko na kudura, hijabi na biyu na azama, na uku na minna, na huɗu na rahama, na biyar na sa'ada, na shida na karama, na bakwai na manzila, na takwas na hidaya, na tara na nubuwa, na 10 na rifi'a, na 11 na tsa'a, na 12 na shafa'a. Allah ya zaunar da hasken manzan Allah, ya aji hasken manzan Allah da shekaru biliyoyi na hukubai biliyoyi, hasken manzan Allah yana bauta a Allah. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Allah ya saka shi Ibrahim dai a irin nan yake cewa walahu umrun tawilun qabla taqdiruz zamani. Walahu umrun tawilun, manzan Allah ya samu shekaru, dogon shekaru, qabla taqdiruz zamani, tun kafin maganar a ce dare da rana ko wani zamani a waɗannan hijabai. Kuma a irin wannan lissafi na shekarun sayyidul wujud da na ibada, laqad abadal maula wa ma thamma abidun siwahu fa min anwarihi al-arshu wal falak. Za Allah ya bauta wa Allah a wannan yanayi, ba wani mai bauta sai manzan Allah. Daga hasaken manzan Allah ne al'arshi da falako duk suka bayyana, aka halice falaki da al'arshi. Wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a hijabi da zamu karanta a yanzu, idan ka duba sai yanzu duniya ta samu wayewa don ta gane irin wannan. Duk wani mai daraja da ake so a nuna ma mai daraja ne, sai a ce wai wayewa ne, ko a inda za a tattauna da shi ya ce shi ya yi firamare a guri kaza daga lokaci kaza zuwa kaza, ya yi sakandare a wata guri kaza a gari kaza daga shekara ta kaza zuwa kaza, ya je ya yi wata polytechnic daga shekara kaza zuwa kaza, ya je ABU ko BUK ko wata makaranta a Najeriya ta jami'a daga shekara zuwa kaza zuwa kaza, ko a Amerika ko a Ingila ko a Faransa ko a Japan ko a Italy ko a Cairo ko a ina ne, wane ya ka sai ka ji darajarsa ta daga. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a Allah ya haka, shi a Allah ya haka. Laqad abadal maula ma sama abidi. Sai yanzu mutane suke gane irin waɗannan abubuwa. Shi Allah ya tattaro komai a cikin manzon Allah. Duk motsin da za ka yi, Allah ya wa annabi fiye da abin da halitta bata gane ba. Na sha buga misali irin wannan, sai yanzu ake ta.
Adam ta yi kaza, wai zamani ne na tauraron ɗan adam ko? Duk waɗannan gane-gane da ake na ko'ina tauraron ɗan adam, to shi annabi tauraron Allah ne. Eh, sayyidina Najmu Saqib ne da lalata haka ya gaya mana. Sayyidina Najmu Saqib, in ka ji annajmu saqibun nan da Qur'ani ya faɗa, manzo Allah ne tauraron kai ta tauraron ɗan adam kake. Ana magana tauraron Allah, kana magana tauraron ɗan adam. Wasu mai wa tarik wa ma adraka ma tarik, menene gaban? Annajmu saqib, tauraron nan mai tsananin haske wanda Jibril ya gan shi adadin shekaru da yawa. Da wacin ka duba cikin diwani da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne yake cewa alaihi salatu wa salamu salatun wa taslimun adida sinihi. Allah kai ta salatu taslimi ga manzo Allah adadin shekaru. Shehu Atiku Sanka ya kawo adadin shekarun, wasu biliyoyin shekaru ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Jibril yana ganin shi ya girma annabi, saboda Jibril yana zuwa gurin ainihin annabawa. Ke ganin tunda annabi ya zo yana raye, sai ke ganin kamar ya girma annabi, bai san an wuce nan ba tun kafin a yi karan aka yi kwandi. To da kai Jibril, lokacin da aka halicce ka me ka fara gani? Yake tauraro. Yana faɗar tauraron da shekaru adadi da yawa. Azala ce ni ne wannan tauraron, shi annabi musaqibu. To sai yanzu duniya ta gano tauraron dan adam na kaza, tauraron dan adam, ko ya ce an hau sama an je duniyar wata, to shi watan ya kirawo ku zo, shi ta yi watan ya zo yake tarbatin sa'atu wa shaqal qamar wa hiya ra'ayatan yuridu wa yaqulu sirrun mustamir. Kuma da aka zo aka keta samaniyar, maganar sama ta ɗaya a Isra'i kenan, Miraji kenan, maganar sama ta ɗaya, ta biyu, ta bakwai, sai da aka wuce aka tafi mustawan, aka je ga Allah, ga manzon Allah inda Allah ya so. Ba ma ila abdihi ma auha, za ka ji Allah yana summa dara fata dalla fa kana qaba qausaini aw adana. To annabi dukkanin tunanin mai tunani, annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin tunanin halitta. To saboda haka irin waɗannan hijabai, a hijabi na kudura shekara 12,000 manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yana tasbihi da tasbihin da ya dace da Allah. A hijabul azma shekara 11,000, a hijabul minna shekara 10,000, a hijabul rahama shekara 9,000, a hijabul sa'ada shekara 8,000, a hijabul karama shekara 7,000, a hijabul manzila shekara 6,000, a hijabul hidaya shekara 5,000, a na nubuwa shekara 4,000, a na rufi'a shekara 3,000, a na ta'a shekara 2,000, a na shafa'a shekara 1,000. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a nan ne ya kawo wata kasida wadda Abbasu dan Abdul Muttalib iya bi manzon Allah. Abbasu dan Abdul Muttalib wato kanan baban manzon Allah ne shi Abbasu dan Abdul Muttalib, inda ya kawo wannan kasida wanda matsala'inta min qabliha ibta مطهرا تركب السفينة وقد ألجم نسرا وآله الغرق ورت نار الخليل مكتتما تجول فيها فليس تعترق تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا طبق حتى توابتك المهمن من خندف تاتا ندقو وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نحترق. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادي أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد يا مصطفى. من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق أيروم مخلوق ثناك بعدما أثنى على أخلاقك. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سيدنا
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To waɗannan kasidu da muka karanta guda biyu ne, akwai kasidar Abbas dan Abdul Muttalib a ciki, amma na yi zarce da wasu baitoci guda biyu na Ibn al-Khatib al-Andalusi muka haɗe su, amma fasarar su kamar yadda muke gaya masu bibiya, mun fassara su a cikin majalisai da yawa saboda yanayi na lokaci. Ita dai wannan kasida ta Abbas dan Abdul Muttalib tana nuna manzon Allah, shi Abbas dan Abdul Muttalib yana kirari a gaban manzon Allah cewa Ya wato min qabli hadibta, tun kafin halitta ka tsarkaka. Kaga kenan a gaban annabi an ga an su silsilarsa sun gano tsarkakakke ne tun kafin halitta din. Sannan a ciki ya kama maganar ya annabi ya biyo ta tsatson annabi Adamu, annabi ya biyo ta tsatson annabi Ibrahim, da har zuwa dai gidan Kindifa matar Iliyasu, har zuwa silsilar da to wannan kenan. An rawaita cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai, sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana da sayyidina Umaru, yake cewa ya Umaru, ka san ni ko waye? Ka'ida dai sayyidina Umaru ya ce bai san hakikannin manzon Allah ba, domin ainihin wato akwai wannan tabi'i wanda ake kiransa Uwaisul Qarani, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bada labarin zuwansa. Sayyidina Abubakar bai game da Uwaisul Qarani ba. Hadisin yana na cikin littafan hadisai ingantattu cewa a ƙarshe dai sayyidina Umar ne game da Uwaisul Qarani. Abin da yake gaya wa Uwaisul Qarani cewa antum ma arabtum Muhammadan illa zillahu, ai ko ku gane annabi ba, inuwa ko gani, eh, inuwar annabi ko gani, amma hakikan nan manzo Allah sai dai Allah. Shine Muhammadin lam ya'rifu ghayru ilahi. Saboda haka anan dai sai na Umar amsa ya ce ba wanda ya san manzan Allah sai Allah. Ya ce bai san manzan Allah ba, sai manzan Allah ya ce to wato ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske sujada ga Allah shekara 700, farkon abin da ya bauta Allah haske na. Ba dan alfahari na faɗi wannan ba, in ji Muhammadu Rasulullah. Sannan ya tambayi sai na Umar, ka san ni kowa? Ya ce ban san ko kowaye ba. Ya ce ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lawil mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na. Alƙalamin kudura ake nufi, alƙalam. In an ce alƙalam ana nufin alƙalamin kudura, ba na gamba da reza ba. Nun wal qalami wa ma yasturun, wani alƙalamin kudura ake nufi, ba wanda kake sa ka samu gamba ka fiƙe kace za ka yi dangwala shi a kurtu ba. A'a, ba na alƙalamin ake nufi ba, alƙalamin kudura. Eh, wato da hasken magane daga haske na, hasken hankali daga haske na, hasken ma'arifa daga haske na, na sanin Allah, ma'arifa sanin Allah. Domin bayan ka ilimi na takarda akwai ilimi kuma na ma'arifa, ilimin ma'arifa, sanin Allah hakikatan kenan. Bayan ka karanci qawaidi, ahlari, ishmawi, Izziya, risala, Ibn Rushd, Ibn Ashir, Askari, Musbahu Saliki, dan Duraidu, karawa, nahawu, mulhatul i'rab, ajrumiya, nahawu, wadin kawane ne, alfiya, ta duka ka gama karantawa, akwai kuma inda za a haɗa ka kuma a ce to sai ka san Allah kuma hakikatan. Shine zaka ji shi bayan yana mallami yanal ma'rifatar rahmani amaruhu za admadal azamani khalaqtu zal khallaqa liya'buduni ya'ni biya'buduni ya'rifuni. Eh, wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. To ma'arifa ake nema, ana kuma sai ka je gurin waɗanda suke ulul amri a cikin ta. Eh, na zamanin ka ne wanda muka magana an haife shi a wannan watan, watan Rajab, shi ne Shehu Ibrahim. Ko ka tafi gurin almajiransa wanda aka kakkafa branch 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 nasa wanda suke da izinin haka, sai ka san Allah a irfani. Amma idan ka tafi kana cewa laysa lahu qablun wala ba'dun wala yuqalu mata kana wala aina kana wala kaifa kana kawwana al-akwana wa dabbara zamana wa da kabir zaman, ai kan mai shi da yau dago wani malam sarki na ta to ka ce wala wala wala, to ina yake? Ka ce wala amaman wala kalbun wala kullum wala habarun. Eh, ka ce wala wala dukkan kowai, to ina yayi? To ya kan nemi inda za ka yi ta gaji ba zuwa haka. Wato ilimin ma'arifa kenan. Eh, abu ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wasahal tawaitu wa sahaltu tariqa ila al-haqqi li kulli muridin wasal al-haqqi bil haqqi. Ana kafaitu sahabi fi tariqi ana'a fa kulluhum bil jazabi nal muna'a. Sai kita wa ashkuru rabbi laysa sirriya akiran fa asgaru atba'i unila fana'a. Kananun masoyana an saman musu da fana'i. Sabu qaumun khiyarun hum malukun fil anami shuguluhum fil ilmuhum irfanun kalan da duna malai sai su sallama ta salama ila taltaqi salih mani. To saboda haka dai alayi halin ba ma'arifar muka zo magana ba ko yawa. To saboda haka ma'arifa dungu ne alisharar ta kabila gila wala fara ba dan alfahari ba. Amma za Allah sallallahu alaihi wasallama Wato shine ya ce wala fahara, ba dan alfahari ya faɗi wannan ba. Sannan ya ga Sayyidina Umar cewa ni ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riƙe alƙawuran annabawa da manzanni cewa idan sun zo za su gaya wa al'ummar cewa su ‘yan share fage ne, ma'ana da zan zo da za su sallama muni, kuma hakan haka. Annabi sallallahu alaihi sallama, dukkanin annabawa da manzanni sun yi furci ga al'ummar su cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama yana nan tafe. Sannan Allah ya tattaro manzo Allah sallallahu alaihi sallama sahabbai 124,000, saboda kowane sahabi ya zo a matakin wakiltar wani annabi da ya rayu ya tafi kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kuma har ila yau waɗannan annabawa, musamman manzanni, Allah ya tattaro manzan Allah su, annabi ya jagorance su sallah a daren Isra'i, ya yi sallah ga waɗannan manzanni. Mai adari da ya gaya mana haka, katiman nabi'ina wa imamil mursalina, manzo Allah shine shugaban manzanni, kuma Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Wata rana sai na Jabiru dan Abdullahi yana zaune a gaban manzon Allah, sai ya ce to yau ga na a bakin kogi, bari yi tambaya. Sai ya ce ya Rasulullah, ina tambayar ka me farkon abin da Allah ya halitta? Sai manzo Allah ya ce ya Jabiru, ka sani Allah ya halicci hasken annabinka kafin komai. Wannan haske ke kewayawa a kudura. A irin wannan yanayi ba a maganar lokaci ko lauhil mahfuz ko alƙalami ko aljanna ko wuta ko wani mala'ika ko sama ko ƙasa ko rana ko farin wata ko wani mutum ko aljan. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya so halitta sai ya raba waɗannan haske na manzon Allah, ta cikin sa ya halicci komai sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba waɗannan hasake, wato ya halicci sammai, ƙasai, aljanna, wuta, mala'ika da komai. Shi Ibrahim ya kawo baiti a cikin shi Faidul Ahmadi inda yake cewa alal Mustafa al-Muqtari min ma'ashar al-bidi salatun wa taslimun min al-kulli wal ba'd. Salatin Allah duka da ɓangare su tabbata ga wanda ake kiransa Muhammadul Mustafa, wanda ake kiransa Muhammadul Mukhtar, manzan Allah kenan sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala hasaken da ya halicci halittu a wannan rabe-rabe kamar da Shehul Islam ya kawo su ɗaya bayan ɗaya cikin littafin, amma dai hasken ƙarshe sai sa shi a tsatsan Annabi Adamu. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai halicci Annabi Adamu, ya gaya wa mala'iku cewa zan sanya halifa ta a bayan ƙasa. Sai mala'iku suke cewa ya Ubangiji, ka sanya wanda zai zama ya yi barna a bayan ƙasa, a bayan muna tasbihi muna tsarkake ka? Allah sai ce na san abin da ba ku sani ba. Allah ya halicci Annabi Adamu da kudurarsa, ya busa masa rai, kuma ya umarci mala'iku su yi sujada. Tunda kafin su yi sujadar, da ya halicci Annabi Adamu sai ya sanar da Annabi Adamu sunaye, sai ya bujuro da waɗannan sunayen, ya ce da mala'iku ku gaya mun sunayen waɗannan abubuwa. Mala'iku suka ce Ubangijinmu, ba ilimi a gare mu sai abin da ka sanar da mu, domin kai ne masani gwani. Sai Allah ce da muka ce da Annabi Adamu ka koya musu sunan waɗannan abubuwa, sanar da su. Annabi Adamu ya sanar da mala'iku. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ba na.
Ne na Annabi Muhammadu wanda zai fito daga bayanka, daga babanka zai fito. Annabi Adam ya roƙi alfarmar a sa masa wannan haske a gabar da zai dinga gaba da gaba da mala'iku. Aka ciro wannan haske na manzan Allah, shine Nurullah, Muhammadu Nurullah. Shi za inda ka ja ce Nura ko Malam Nura ko Shak Nura ko Alaramma Malam Nura Zawiya misali, to Nura din ana nufin Muhammad ne, wato ana wato suna ne na manzan Allah, shi Muhammadu Nuru kenan. Saboda haka wannan haske na manzan Allah sai aka dawo da shi goshin Annabi Adam. Suna kallon wannan haske su mala'iku, Annabi Adam yana kallon mala'iku. Annabi Adam ya sake roƙon alfarma a ciro masa wannan haske, a da masa inda zai dinga ganin wannan hasken shi kansa. Aka ciro aka kawo masa hannunsa na dama a ɗan yatsansa sababa ko kuma almusabbiha. Haka dai Allah ya ci gaba da kare hasken manzan Allah tun daga Annabi Adamu alayhi zuwa Annabi Shisu, zuwa Annabi Idrisu, zuwa Annabi Nuhu, zuwa Annabi Hudu, zuwa Ibrahim, zuwa Annabi Ismail, zuwa ran mahaifa. Babu wata uwa wace tana da fasikanci ta samu hasken Annabi. A'a, Allah ya tsarkake magabatan manzan Allah. Allah ya tsarkake magabatan manzan Allah maza da mata. Maza da mata tun daga Annabi Adam har zuwa ga Sayyidi, tun daga Nana Hawwa'u har zuwa ga Sayyida Amina. Babu wani taɓargaza ko wata ɓarna da ta fil adwari.